Ina da yaƙinin idan da za a ba da award, to mu a ƙaramar hukumar Safana sai mu ce mu ne na farko, ba Taranci ba. Don abubuwan da aka shimfiɗa na alheri, to alhamdulillah, mu mun samu natsuwa. Ubangiji Allah saka mashi da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, kuma mai bin umarni ne na gwamnan jihar Katsina, don duk abin da ya ce a yi yana zartar da shi. Sannan kuma bai ga ruwan ƙuri'a ba, sai in za a yi zaɓe a ƙaramar hukumar Safana zai tabbatar da Abdullahi Sani Safana jagora ne a ƙaramar hukumar Safana, ta talakawa yake, kuma zai ga ruwan ƙuri'a insha Allahu. A dai riƙe mu shi amana kamar yadda aka taho da shi, mutum ne mai amana, mai kyautata ma talaka. So wannan muna kallon cewa alhamdulillahi, mu a jam'iyyance tun da Allah ya kawo Malam Dikko Umar Radda, babu sauran rikice-rikice a jam'iyyar APC. Ya hana siyasar gida-gida, kuma biyayya muke yi. Haka za mu ci gaba da yin biyayya insha Allah ga shugabannin da muke hidimar siyasa da su.
Abdullahi Safana.
Shi ya dafa Safana.
Shi ya zama ciyaman cikakke, nasu bai kai ba.
Abdullahi Safana.
Shi ya dafa Safana.
Shi ya zama ciyaman cikakke, nasu bai kai ba.
Abdullahi, Allah shi ta mariko muke yi ba.
Abdullahi Safana.
Ka zama to ciyaman halattacce da alfarma.
Shi ya ci nasu bai kai ba.
Yau jama'a na Safana mu kifin muna koma.
Abdullahi Safana.
Abdullahi Safana ya hau, nasu bai zo ba.
Shi ya zama ciyaman cikakke, nasu bai kai ba.
Mun yaba ƙoƙarin gwamna dan ya ba mu gogagge.
Abdullahi Safana.
Ni sunana Badar Isa daga mazaɓar Safana Ward.
To, ko ka amfana da shi daga cikin tallafin da shugaban ƙaramar hukuma ya ba da?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, na amfana da babur ƙila roba roba, wanda ba zato ba tsammani sai dai aka ce in kawo hotona domin ganin cewa za a tallafa mana da wannan abun don ya amfani ne ni da zuri'ata da sauran al'umma wadita.
Yanzu haka yana hannunka, ba flashing ba ne kamar da ake sa an yi flashing kawai an nuna ba duniya, an ɗauki hoto an wuce.
To ai shi wannan bawan Allah da Allah ya kawo lokacin da mutane ba su taɓa tunani ba, ai al'amarin shi na Allah ne. Mutumin da kafin Allah ya kawo shi mu 10, rumfan mu 168, babu inda bai je ba, ba inda bai je ya aiki ba na population. Mutum ne mai gaskiya da amana. Ai duka shirin da ya babu flashing daga ciki, abubuwan alheri ne waɗanda ya zuba. Idan akwai mai jayayya cewa flashing aka yi ko kuma ba a yi ba, ya zo mu tara mashi al'ummar da suka amfana, ya masa duk kalar tambayoyin da yake so ya masa a ƙaramar hukumar Safana. Domin shi mutum ne adali, kuma yana ansa umarni ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Ya wajaba mai girma gwamna godiya. Idan ma akwai abin da ya godiya za mu yi mashi, saboda ya kawo mana adalin shugaba wanda ya san darajar talakawan ƙaramar hukumar Safana. Ya zuba abubuwan arziki. Kafin wannan ma ina so in sanar da kai ɗan jarida, shi mai girma Honorable Abdullahi Sani Safana, kafin ya wannan empowerment, akwai abubuwan arziki da ya aiwatar a ƙaramar hukumar Safana. Duka waɗannan da muke da ita ƙwara 10, babu inda bai gyara masallatai ba, ya gina masallatai da islamiyoyi. Wannan abun arziki ne na raya karkara. Sannan kuma ya zo ya ƙirƙiri empowerment, har nake tambaya wai ina ake samun kuɗi, ko ba kuɗin shi ba ne ba, ya ake yana samun waɗannan kuɗaɗen? Saboda abubuwan arzikin da ya zuba a ƙaramar hukumar Safana, mun sai Allah san albarka. Muna roƙo ga mai girma gwamna, wannan ɗa da Allah ya bashi mai jin magana shi ne, kuma mai yin siyasa ne bisa umarni ne. Duk abin da mai girma gwamna ya ce a tahi na talakawa ne a isar da shi, to muna da mai tabbatar ma mai girma gwamna sai ya je ga talaka. Kuma idan shugaban ƙaramar hukumar Safana ya ba da abu a kai, to sai ya biya bincika ya tabbatar mutanen da aka ce a ba mu abubuwan nan an ba su. So alhamdulillah, mu mun gamsu kuma mun natsu da wannan shugabanci tun daga jiha har matakin local government da ward ward. Sannan kuma ɗan jarida, ina son ka sani, ana maganan madugun adawa, madugun adawa. Ai yanzu mafi al'umma mu ƙasar Hausa mun mance abin da ake ce ma akushi, amma mutane ba su san me kawo mantuwa ba. Sai ka yi abin alheri, ko kana raye ko baka raye, ake tunawa da kai. So muna kallon madugun adawa ya koma a ƙaramar hukumar shi ya sani abin da mai girma gwamnan jihar Katsina yake ƙirƙira a jihar Katsina da sauran mazaɓun da muke da su. Wallahi tallahi bai ma fara ba, shekara 2 yayi, kuma muna sa ran zai yi 6. Allah kaɗai ya san inda za ya tsaya.
Saboda haka idan aka koma a Ɗan Musa Local Government, ka dubi Firefox, a te a yi hotonta. Idan akwai inda kake iya tafiya da mota 20 ba kai faci ba, a zo mu biya. Kuma mun ɗauka cewa shugaba gwamnan jihar Katsina, hanyar da ka shekara 8 kana sakataren gwamnati a Ɗan Musa Local Government, to mai girma gwamna insha Allah zai maida ta dallab, kuma ba zai zama abun gori ba, don shi yana yi don talakawan shi za amfana. So mu muna godiya ga wannan gwamnati mai adalci, gwamnatin jiha. Duk abubuwan da take bawa a ƙaramar hukumar Safana mu yana isa, game da gyaran asibitoci, harkar noma, harkar lafiya, duk abubuwa na wanda ya shafi al'umma a talakawa yana zuwa kai tsaye. Babu abun da za mu yi sai mu yi godiya, kuma riƙe mamu shugaban ƙaramar hukumar mu, don ina da yaƙini idan da za a ba da award, to mu a ƙaramar hukumar Safana sai mu ce mu ne na farko, ba Taranci ba, don abubuwan da aka shimfiɗa na alheri. To alhamdulillah, mu mun samu natsuwa. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, kuma mai bin umarni ne na gwamnan jihar Katsina, don duk abin da ya ce a yi yana zartar da shi. Sannan kuma bai ga ruwan ƙuri'a ba, sai in za a yi zaɓe a ƙaramar hukumar Safana zai tabbatar da Abdullahi Sani Safana jagora ne a ƙaramar hukumar Safana, ta talakawa yake, kuma zai ga ruwan ƙuri'a insha Allahu. A dai riƙe mu shi amana kamar yadda aka taho da shi, mutum ne mai amana, mai kyautata ma talaka. So wannan muna kallon cewa alhamdulillahi, mu a jam'iyyance tun da Allah ya kawo Malam Dikko Umar Radda, babu sauran rikice-rikice a jam'iyyar APC. Ya hana siyasar gida-gida, kuma biyayya muke yi. Haka za mu ci gaba da yin biyayya insha Allah ga shugabannin da muke hidimar siyasa da su. Kuma muna tabbatar mu mai girma gwamna cewa riƙon da ya kamata a yi ma 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Safana, to a mashi. Gani ya kori ji, ya zo ƙaramar hukumar Safana, ya ga irin aikin da mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya da ɗan majalisa na jiha da sauran kujerun da muke da su. Muna godiya, Ubangiji Allah saka da alheri. Kuma duk irin ƙuri'ar da yake so, to sai mun wuce ta, don da gaske suke yi, bisa umarni suke siyasa. So alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka masu da alheri, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya tsare su ga sharrin 'yan adawa.
Abdullahi kenan gwanina wanda bai kwange.
Shi ya ci nasu bai kai ba.
APC kallon mun ci zaɓe ya ga ya gagge.
Abdullahi Safana.
'Yan ƙaryar mugunta ku sun yi wa kansu ba mu ba.
Abdullahi Safana.
Shi ya dafa Safana.
Shi